Ɗaya a gurguje, bari mu tsallaka can Gabas ta Tsakiya, inda rikici na Gaza ya kai kamarin da wannan gabar mahukuntan Isra'ila suka ga dacewar rufe kafar sadarwa ta Al Jazeera, abinda mutane da dama a faɗin duniya suke ganin cewar ya saɓa wa doka, ya saɓa wa ka'ida. To amma kuma da yawa ba su yi mamaki ba, tunda ana kallon Isra'ila a matsayin tafiya kan shugabancin da ya makance wajen son aiwatar da abin da yake ganin shine maslaharsa. To kuma rufe kafar Al Jazeera yanzu me take nunawa ga wancan muradi da ake da shi na yunkurin samar da tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu, duk da cewar can a wancan makon da aka bujiro da shawarar tsagaita wuta tsakanin Hamas da kuma mahukuntan Isra'ila, Netanyahu ya ce ko a tsagaita wuta ko a kar a tsagaita wuta, su ba za su fasa abin da suka yi niyya ba, kwato fursunan su da ke hannun Hamas, ko kuma in ce yin samame da kai harin kar a sansanin Rafa.
za su fasa
To wannan me yake nufi?
Wato mu koma baya kaɗan.
Zuwa ina?
Isra'ila ne. Kowa ya ga irin rawar da kamfanin talabijin na Al Jazeera ya nuna da wakilansu da suke ba da labarai. Kowa kuma ya kalli irin taskun da wakiliyar kamfanin, wato gidan talabijin na Al Jazeera, Shireen Abu Akleh, wanda aka yi mata kisan gilla. Mun tattauna magana Akleh A bara waccan.
a bara waccan ba?
Saboda ƙoƙarin da Al Jazeera take na ta faɗi gaskiya da nuno lamarin ainihin gaskiyar abin da yake faruwa. Dama na sha faɗa, na kan ce kullum idan ana cewa Isra'ila na nasara, Isra'ila na nasara, me yasa ba a jin nasarar ɓangaren Palestine ko su Hamas ɗin da sauransu? Na ce ai su suna da bakunan da suke magana a madadinsu da kuma faɗar abin da yake ba shine asalin gaskiyar lamarin ba. Abin da su in sun yi kawai na gaskiyar gaskiyarsu shine su faɗa abin da ransu yake so. So a gurin sojojin ƙasar Bani Isra'ila, duk abin da suka fito da shi, sanarwa da yawa da IDF take nuna, Israeli Defense Force, ko da yaushe ta mai yadda take fitowa daga bakin mai magana da yawun IDF din, ai abubuwa ne wanda yake duk mai bibiyar kafofin yada labarai, ga wanda ya san propaganda stunt, wato tsarin yadda ake farfaganda da yada labarai na ƙarya. Kullum dama idan kika duba kafofin yada labarai na yammacin duniya, tunda aka fara wannan yaƙi, abubuwa guda uku suka dogara da shi domin su karkatar da tunanin mutane. Kin ga za su akwai disinformation, yanayin yadda ake bada labari, babu ma labarin ba a baka shi ba, an jefa ka ado. Akwai kuma misinformation wanda za a baka labarin amma ba shine asalin gaskiyar labarin ba.
Kenan mahukuntan Isra'ila akwai abin da suke son ɓoyewa?
Kwarai da gaske.
Ko kuma suna ganin cewar ita kafar ta Al Jazeera tana shige makaɗi da rawa wajen fitar da bayanan abin da ya kamata duniya ta sani game da abin da yake faruwa a Gaza.
To ba wani wuce makaɗi da rawa bane. Na farko akwai pictorial evidence, akwai hujja ta hoto, hoto baya ƙarya. Gashi irin kisan kiyashin da ake da abubuwan da suke faruwa. Duk wanda yake kallon Al Jazeera yake ganin yanayin yadda ake abubuwa da abu menene na ƙarya a ciki. Ai ba ka yin ƙarya ba tare da an yadda da ke ba. Ai duk abin da aka ce ga hoton abu yana faruwa a lokacin da yake faruwa. Kuma galibi idan kika dubi reporters ɗinsu da suke battlefield a filin dagar, nuno su ake lokacin da ake gabatar da wannan abu. Ba maganar wuce makaɗi da rawa bane. Abinda su hukumomin ƙasar Bani Isra'ila ba sa so fito da gaskiyar lamarin atrocities, waɗannan abubuwa na ta'asa da suke tafkawa ɗin. Inda akan gaskiya ake, to a fito a nuna abun man. Kuma kullum abin da suke gudu, kada kuma nune-nunen ya jawo kuma a nuna inda suke jin rashin jin daɗi, inda suke shan kashi. In sun yadda a bullo da abin da yau da Al Jazeera ta shiga sahun cikin irin sahun irin su CNN na Amurka, ko irin su BBC World, ko irin su Sky News, ko irin su Fox News, ko irin su NBC ko ABC, ko kafofin yada labarai irin su manya-manyan jaridan Amurka da suke wannan yankin. Da Al Jazeera ta yadda ta shiga cikin sahunsu, da yanzu ba a rufe mata ofis ba.
Amma saboda Al Jazeera tana zakulo gaskiyar lamarin, kuma tana gabatar da shi a yadda yake faruwa, kuma a yadda yake faruwa ɗinnan duniya tana gani, ga duk mai bibiyar akwatin talabijin ɗinsa yana kallon yanayin yadda Al Jazeera take bada labari, ba ma wai a Isra'ila kaɗai ba, a duk inda suke bada labarin abubuwan da suke faruwa sun bambanta da kafa, kuma duk inda ƙasashen yammacin duniya suke da abin rufewa ta hanyar yadda za a yi amfani da kafofin yaɗa labarai na da suka shafi Europe da America. To abubuwa ne waɗanda yake ita kuma Al Jazeera takan tsaya kai da fata ta nuna gaskiyar lamarin. To nuna gaskiyar lamarin ta shine ya jawo ya zama price, ya zama abin da ta biya bashi da shi akan abin da ya faru a kanta da rufe ofisoshinsu. Ba wani wuce makaɗi da rawa bane, gaskiya da take faɗa ne.
Daga cikin sharuɗan da ita Isra'ila ta bayar shine cewar dole Hamas da takwarorinta su yadda cewar za su saki fursunan da suka kama tun 7 ga watan Oktoba bara, ran da aka somu wannan tashin hankali. To amma wani tabbas aka ba wa Hamas ɗin ko kuma Falasɗinawa misali cewar idan Hamas ta yadda ta ba ta saki waɗannan fursunoni, Isra'ila ba za ta sake ƙaddamar da wani hari a kan Falasɗinawa da ke Gaza ba?
Hamas ɗin?
Akwai wannan tabbas ɗin?
Babu tabbas, kuma abin da yake kawo rashin tabbas ɗin, su mutane ne waɗanda in sun yi magana abin da yake fitowa daga bakinsu ba abin da yake ƙarƙashin kokon zuciyarsu ba ne.
Haini?
Kwarai da gaske. Su ma kuma 'yan Hamas ɗin, ai idan su 'yan Isra'ila sun dage da cewa a sako musu fursunoninsu da suke hannun 'yan Hamas ɗin, to su 'yan Hamas ɗin ko 'yan Falastinu in kika faɗa a nan a haɗe, su ma ai akwai mutanen da aka riƙe musu tun gabanin ma a fara gabatar da wannan yaƙi na Oktoba.
Haka.
Nawa ne ga watan Oktoba? 10 ne?
7 ga watan
7 ga watan Oktoba. Su ma suna da waɗannan. To amma kuma da suka tashi, saboda suna son abubuwan su kai ga matsayin da za a samu zaman lafiyan ko kuma tsagaita wuta, don zaman lafiya a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ɗorarre, lasting peace da ake faɗa, abu ne mai wahalar gaske. To amma inda a ce misali su abin da suka nema a ba su tabbacin da ba za a sake ɗin ba, ko za a bari a samu tsagaita wutan. Kinga kuma a cikin precondition ɗin na ka'idojin da suka kawo ba su dage akan ka'ida ba, mu ma ku sakan mana namun, duk da suna da masaniya cewa nasu na hannun sojojin ƙasar Bani Isra'ila, amma sai suka ce tabbacin suka fi ba muhimmanci fiye da su ma a sakan musu nasin, su sakan wasu kuma 'yan a su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila mutanen su ba.
To amma misali ana ciki da tsaka da wannan kiki kaka. Amurka da ta tsayawa Isra'ila ta ba da tabbas ne na cewar idan Hamas ta sakawa Isra'ila prisoner da ta kama, suna da tabbas inda za su ba wa al'ummar duniya cewar Isra'ila ba za ta kai hari a Gaza ba, a wannan sansani na Rafa.
Ba su samu wannan tabbacin ba, tabbacin da babu wannan tabbacin.
Amurka ba ta bayar da wannan
Kuma in dai aka ce babu wannan tabbacin, ai dama wannan yana ɗaya daga cikin double standard, fuska biyu da Amurka take da shi a cikin goyon bayan wannan yaƙin, saboda su kullum abin da suke magana ceasefire. Kin sa akwai bambanci da tsagaita wuta da kuma dakatar da yaƙin gaba ɗaya. Duk inda aka ce an tsagaita wuta, to za a iya dawowa. Yanda kika san ruwan marka marka, haka tsarin ceasefire din wannan yankin yake. Yanzu idan ana ruwa, ana yin shi mai yibi yibi ɗin nan na tsakiyar August.
A cikin marka.
Eh, sai a ce bari a dan tsagaita, kila tsagaitawa aka idan aje a yi sallah.
Irin wanda in an ji kiran sallah ɗin nan sai ka ga ruwa kawai ya ɗauke.
To amma ana gama sallah ruwa zai dawo.
Sha.
Eh, sai ka ji sha. To tsarin yadda duk da shi wancan ni'ima ce daga min indillahi.
Haka fa.
Wadda da ta bambanta da wannan misalin, amma tsarin yadda ruwa, irin ruwan nan mai naci yake dan dakatawa ya dawo. Ai dama misali su ai abin da ba a fahimta ba game da tsarin salon yaƙin shine su 'yan yankin abin da suke buƙata zaman lafiya mai ɗorewa, ba tsagaita wuta ba. Zaman lafiya mai tsagaitawa.
Falasɗinawa kenan?
Kwarai da gaske. Su Falasɗina, zaman lafiya mai ɗorewa ya bambanta da tsagaita wuta. Duk inda aka ce za a tsagaita wuta, to za a sha ruwa a dawo aiki.
To kuma ana kallon kamar menene isa ita Isra'ila ta kafa kwalmarta akan wannan cibiya ta Rafa? Tana ganin cewar nan ne su dakarun Hamas suka yi kwantan bauna, suka yi wannan ramuka nasu na kurege inda suke ɓuya a cikin
Underground tunnels, ƙwarai da gaske. Ai su ma sun faɗa.
Ai akwai Jerusalem Post.
Haka.
Wadda wata jarida ce mai girman gaske a wannan yanki. Su abin da jarida, akwai wani marubuci a wannan jarida da yake cewa wannan yanki na Rafa, duk yadda ake gani da irin yadda sojojin ƙasar Bani Isra'ila suke jin tsoron cewa akwai rami irin na kurege ɗin wanda suka gina suke ɓoyewa. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin tsoron da suke ji, don haka wannan yankin a ƙarƙashin surveillance yake na duba wasu, saboda su suna gani dole su kafa kafa, saboda duk abin da yake faruwa ko kwantan bauna aka yi musu daga wannan ramin kuregen aka fito. Saboda haka sojojin ƙasar Bani Isra'ila ba za su taɓa yarda da wannan yanki na Rafa su bar shekara zuba ba.
To kenan wannan zai sa shakku A zukatan Falasɗinawa da kuma su Hamas na karɓar wancan tayi Da aka yi musu matukunna.
a zukatan wa? da za a yi musu.
To amma ita Amurka tana ta ƙara nusar da Hamas cewar su fai su karɓi wancan tayi, su sakar wa Isra'ila fursunoninta. Kenan in ba su yi hakan ba akwai abin da zai biyo baya.
Dabara ce ai Amurka ɗin take. Idan aka yi stampeding ɗinsu, aka riga aka rubuta su, suka yadda da wannan proposal ɗin suka saki. Tunda su Netanyahu in aka koma da irin furcin da ya a baya ce ba za su daina amfani da makamai a wajen kaddamar da wannan yaƙin sai sun ga cewa babu ɗin yan Hamas da suke doron ƙasa. Kin ga akwai paradox, akwai akasi. In dai har haka ɗin ne, ko maganar Netanyahu da ya riga ya ƙini ko kuma ya tabbatar da cewa haka ɗin ne, to kin ga kenan ko me suka yi ɗin, wancan ajanda tasu ta farko wadda ya tabbatar da duniya cewa ba za su tsagaita yaƙin ba sai sun kau da su, ashe yan Hamas ɗin still suna cikin tasku.
In kuma haka ne, wani hoɓɓasa duniya za ta iya yi don ganin cewar abin da ake gudu ɗin bai auku ba, tunda ana kallon Hamas, mahukuntan Isra'ila kamar suna kan gwiwa na son ƙaddamar da shirinsu a nan sansanin na Rafa, wanda abu ɗaya ne kusan ake iya tunanin yake hana su, wanda bai fice kukan da al'ummarsu daga gida za su yi ba na cewar in an ƙaddamar da yaƙi a Rafa, ai akwai 'ya'yansu wanda suke fursunan yaƙi kenan, kuma abin zai iya ritsawa da su.
A duk wani hoɓɓasa duniya za ta yi, DJ, American policy, manufofin Amurka a ƙasashen duniya sun sami mafi rinjayen goyon baya daga ƙasashe waɗanda suka yadda da tsarin da Amurka take bi take taimakon ire-iren irin wannan abubuwan na rashin adalci. Kuma dama waɗanda za su iya fitowa su yi magana da baki ko su yi shi a aikace ko su nuna fushinsu a aikace bai wuce ƙasashen Larabawa nan ba a wannan yanki na Middle East. Ko manya-manyan ƙasashen nan na Larabawa har yanzu babu wani hoɓɓasa da zaki iya cira musu tuta akan cewa sun yi abin da suka kai magagacin suna so a kawo ƙarshen wannan abu. Matuƙar biyayyarsu da kuma tsarin da suke bi da manufofinsu na ƙulla alaƙar diflomasiya da Amurka wadda bata canza har zuwa yau ba, in ta tana nan a yadda take, to duk wani abu da za a yi, tarurrukan duk da ake cewa ana yi, a tsugunna a can, a tafi Qatar, a tafi Egypt, a tafi ina ne, a dawo Isra'ila, a dawo yankin Gaza, to dama Balarabe ya gaji shan shayi, ga hawa zai kare yana shan tako da yaushe.
Ta mita 93.1 masu sauraro, muna dawowa. Muna tattaunawa akan batun yiwuwar samar da tsagaita wuta bisa wasu sharuɗa da Isra'ila ta tsaya kai da fata a kai cewar dole ne Hamas ta mutunta, ga kuma rufe ofishin bureau office da ake cewa ko ofishin kafar Al Jazeera na shiya da yake a nan a Gaza, wanda kuma hakan ake ganin kamar wani gagarumin koma baya ne.
ƙwarai na shiya
Kowane lokaci daga yanzu in hakan ta tabbata, kaga za a iya tsammanin za a iya jin mugun labari ma damar Hamas bata amince da waccan ka'ida ba.
Kwarai da gaske.
To za mu bar waɗannan batutuwa har zuwa gobe insha Allah, muga kuma abin da goben za ta yi in muna da aron numfashi. Amma kafin sannan za mu karɓi saƙonni daga ɓangaren kuma sauraro. Layinmu na waya 02064460958 da kuma 02064460959, sai kuma dandalinmu na WhatsApp layin 09087126715. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ta Rasulu da Baba Bash, barkanku da aiki.
Wa alaikum salam, a gurguje wa ke kan layi?
To, kuna tare da Bashir Usman Jila Abban Khadija. To ƙwarai da gaske, har kullum sai dai mu ci gaba da muku addu'a, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Madalla.
Sannan kuma su mahukuntan da ake tattaunawa domin su, a ce har kullum suna jin wannan shiri. Kuma in sun ji shirin, muna addu'ar Allah Ubangiji sa su yi amfani da abubuwan da ku tattauna.
Amin.
Baba, sannan kuma Allah ya ji kan abokinka da ya rasu. Allah Ubangiji ya sa ku tashi lafiya. Bashir Usman Jila Abban Khadija.
Ba abokina ba ne, kanan mahaifina ne.
Eh, ka san ai ka faɗi zancen abokinka kuma a ga fage da kuka haɗu.
Eh, eh, a shi wannan yayanmu ne.
To yaya ne?
Eh, ba aboki ba ne ba.
Eh, to madalla.
Eh, ƙwarai, Siraja mai dan mukulli.
Akwai saƙonnin ta'aziyya da yawan gaske ba za su lissaftu ba. Muna godiya, Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka gabace mu kuma ya ba mu sa'atar da su.
Ƙara zumunci.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
Muna tare da kai, wake kan layi?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To baya jin mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
Muna tare da kai, wake kan layi?
Salamu alaikum.
To yawanci rana in ta yi zafi wani lokacin sai ka ga
Abin ya ci tura.
yanayin wayar sai dan kakare.
Kwarai da gaske. To ai ko mu ɗin ma idan yanzu ina fita daga AC nan ina shiga rana sai kiga kaman wanda yayi ciwon yar fara.
Wace ce yar farko ma?
To wannan ciwon na mai kama da wanda muke cewa yellow fever da Allah da ya kyauta.
To Allah ya kiyaye.
Shawara shawara ke.
Eh, shawara shawara haka ko kiran mutum kai in ba matsowa kai ga ka gashi ba.
Kwarai da gaske. Eh, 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 ƙwarai da gaske. Baran ma a ce hantsi ya dubu dai. Kin san AC ɗin nan tana sa yunwa.
Eh, to kuma fa haka eh tana
Eh, ban sani ba ko ke kina da garkuwa a kai.
rarake ciki gaskiya.
Eh, ƙwarai ko. Na'am.
To masu sauraro, nan za mu saki labulen shirin, sai kuma gobe Talata in Allah ya sa mun kai da yardar Allah.
Kuma akwai sakonki daga yan duna, akwai Muntari Tela, akwai Murtala mai kanti a nan dandali. Kin san akwai wani kaninmu da nake ce masa Murtala Inyamuri, amma na ce ba Inyamuri ba ne.
Na ansa. To.
Saboda kishin yadda ba su a mai wasa da dukiyar sai sa ake gaya mai haka.
To.
Ya ce a gaida ta Rasulu, akwai kuma Musa Gaye a nan, shi ma yana jinki, akwai Yusuf Musa, akwai Amina Hamisu.
Na ansawa.
Kwarai da gaske duk suna ji, akwai Malam Umar Sanda, shi ma yana sauraron wannan shiri. Kuma DJ, an ce wai ana bikin duniya.
Kan na kiyama.
Ikon Allah, haka rayuwa take. Wani lokaci kai bakin ciki, wani lokaci ka bayyana abin farin ciki.
Haka.
Akwai ɗaya daga cikin babban masoyin wannan shiri, shine Dean na Faculty of Agriculture na Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, wato Professor Abdu Yaro. A wannan makon tarihi zai tabbata.
Haka.
A shekara ta 2000 muka tafi garin Katsina muka ɗauko ya aura. Ni ne ɗan kanzagin zance saboda ni ma a Katsina na ɗauko.
Eh.
Sai na zama kamar ni ne babban madugun tafiyar Professor Abdu Yaro.
Eh.
To yanzu aure ya yi riba wannan satin, yar da aka haifa da wannan aure, ita ma kuma Amira za a aurar da ita insha Allah.
Ita ma za a aurar. Ikon Allah.
Kin ga rayuwa.
Da kyau.
Za a yi kuma ranar Asabar ne a nan masallacin Bashir Tofa. To kin ga ai tun yanzu aka ce wai abu naku. Eh, maganin akwabe ku.
Maganin akwabe.
To Professor, ina murna, Ubangiji Allah sa alkhairi.
Allah sanya alkhairi.
Zan kare da saƙon Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba Bisala.
Mun ya Allah. To amma sha Allah. To masu sauraro, sai in Allah ya kai mu gobe muke fatan sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin Baba Bash nake mana fatan alkhairi, mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.